Tsaron ƙasar Nijar sun ga bayan mutane masu ɗauke da makamai sama da mutum 100 a wannan satin da yake ƙoƙarin ƙarewa, daga 17 ga wannan watan zuwa 23 ga wannan watan na Nuwambar. Jami'an tsaron na Nijar sun fafata da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a mabambantan garuruwa a cikin faɗin ƙasar. Inda za mu fara da region ɗin Tillaberi a wani operation na Almahaou wanda aka fafata da jami'an tsaron da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kamar yadda rahotanni suka hoto mana a halin yanzu. Jami'an tsaron na Nijar a wani operation na Almahaou sun fafata da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda jami'an tsaron suka buɗe ma wasu mutane wuta, inda suka ga bayan wani mutum guda a wata fafatawa da suka yi a wani gari kuma suna Tabare Bare, inda jami'an tsaron suka fafata da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, suka ga bayan ɗaya daga cikinsu kuma suka kama wasu da rai daga cikin wanda aka fafata ko kuma wanda jami'an tsaron suka yi arangama da su. Har yanzu dai muna cikin jihar ta Tillaberi. A ranar 22 ga wannan watan da muke ciki, jami'an tsaro na jihar Tillaberi sun kama wani mutum ko kuma sun buɗe mashi wuta lokacin da suka kama shi ko kuma suka samu tabbaci kan cewa mutum ne mai ɗauke da makamai. Jami'an tsaron sun samu kayayyaki daga hannun shi kamar saluloli ko kuma na'urar isar da saƙo da wasu kayayyaki wanda ake sarrafawa da wannan abubuwan. Idan muka kewaya jihar Dosso kuma, a nan ma jami'an tsaron na Damisa, wato Operation Damisa, su ma sun yi arangama da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ranar 23 ga wannan watan da muke ciki zuwa 24 ga wannan watan da muke ciki a wasu gari mai suna Kargui-Bangu. Jami'an tsaron sun yi wani bincike na musamman da dare, inda suka kama wani direba wanda yake tuka wata mota cike da wasu kayayyaki wanda jami'an tsaro suka yi ya buɗe ya ki buɗewa, sai da ya gaba has ya buɗe lokacin da jami'an tsaron suka kama shi. Jami'an tsaron sun buɗe cikin motar inda suka kama kayayyaki da dama marasa kyau daga cikin motar tashi. Daga ciki akwai ƙwayoyi kala daban-daban da bidinai na karbina ko kuma mai wanda ake amfani da su ko safarar shi zuwa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Har zuwa yanzu dai a cikin jihar ta Tillaberi, wato a cikin jihar ta Dosso, a wasu ƙauyuka guda biyu makusanta, jami'an tsaron sun yi fafata da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a wasu garuruwa mai suna Balbal da Tunga. Jami'an tsaron sun kama wasu mutane masu ɗauke da makamai, inda daga ciki an hallaka guda uku daga ciki, kuma an kama su da bindigogi ƙira AK 47 guda shida da sarjon guda 10 sha wani abu. Haka zalika an kama bida-bidai na mai ko kuma wanda ake safara zuwa ga mutane masu ɗauke da makamai. Haka zalika an kama babura guda biyu a hannunsu da wasu kayayyaki da dama wanda jami'an tsaron suka bayyana kamawa. Haka zalika a cikin jihar ta Tillaberi, wato a cikin jihar ta Dosso, a wasu garuruwa, wato a wani gari mai suna Bangu, jami'an tsaron sun kama wasu babura guda shida wanda ake amfani da su ko kuma wanda ake safarar su domin kai ma mutane masu ɗauke da makamai. Idan muka dawo region ɗin Agadez kuma, wani operation na garkuwa inda jami'an tsaronmu masu tarin albarka sun kama wasu mutane guda uku wanda ake zargin su da cewa mutane ne masu ɗauke da makamai lokacin da suke shiga cikin garin wato Tabarkat anda da makamai, inda aka kama su da bindigogi guda uku kira aka karan set da wasu kayayyaki makamantan wannan wanda jami'an tsaron suka kama a hannunsu lokacin da suke gudanar da bincike a kansu. Haka zalika sun samu su muhimman bayanai a hannun mutanen. Wani bayani ya nuni da cewa wannan mutanen guda uku sun shigo cikin garin Tabarkata ne domin ɗaukar bayanai da sanin shige da fice na jami'an tsaro. Idan muka dawo region ɗin Niamey ko kuma babban birni na ƙasa cikin garin Niamey, jami'an tsaro na cikin garin masu gudanar da wani operation na musamman mai suna 'yancin ƙasa. Jami'an tsaron sun kama wasu babura guda biyu wanda ake amfani da su domin safarar kayayyaki zuwa ga daji ko kuma kai ma mutane masu ɗauke da makamai kayayyakin da suke buƙata cikin dazuzzuka, inda aka kama su da wasu bidinai na mai daban-daban wanda suke lodawa a sama baburansu domin shiga da su cikin dazuzzuka ko kuma kai ma wanda suke alaƙa da su ko kuma wanda suke sayar ma da kayayyaki ba ta hanyar da ya dace ba ko kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan kuma babban laifi ne wanda yake daga cikin manyan laifukan da gwamnati ta haramta kuma take ɗaukar tsatsauran matakai akan duk wanda aka kama da makamancin wannan laifin. Idan muka dawo ɓangare ɗaya kuma, jami'an tsaro na FDS ko kuma ce jami'an tsaro na ƙasa wanda suke da ikon yin aiki duk inda ya kamata su yi. Jami'an tsaron sun kama mutane da dama wanda adadinsu ya kai kimanin, wato sun hallaka kimanin mutum 81 a wani operation na musamman ko kuma wasu wani tankaɗe ko kuma rere ko kuma shara da jami'an tsaron suka yi a region ɗin guda takwas na faɗin ƙasa. Wannan operation na jami'an tsaro FDS wanda suke gudanarwa a cikin mabambantan wurare a cikin jihar, wato FDS suna da damar yin operation a faɗin ƙasa gaba ki ɗaya, shine resultar da aka hoto ko bulletin wanda jami'an tsaron suka yi. Haka zalika sama da bidinnai lita 13,000 Da 500 adadi, haka zalika da bindigogi daban-daban wanda suke amfani da su. Baya da haka kuma akwai babura kimanin guda shida da wasu muhimman abubuwa ko kuma wasu ƙwayoyi da wasu tabobi masu tarin yawa wanda aka kama a mabambantan wurare a cikin faɗin ƙasar. Wannan yana nuni da yadda jami'an tsaron suka baza komarsu a cikin faɗin ƙasar gabaki ɗaya, suke aiki domin tsabtace ƙasa da kuma raba ta da duk wasu muggan mutane. Aikin na jami'an tsaron FDS bai tsaya iya kama mai ko magunguna ko bindigogi ko kuma ganin bayan mutane ba, wato masu ɗauke da makamai. Aiki ne wanda ya haɗa da ɓangarori daban-daban, musamman ma daƙile ko wata hanya da za a iya kai ma mutanen masu zaune a daji wasu hanya, inda jami'an tsaron suka kama sama da dubunnai na kwalayen taba, haka zalika da wasu muhimman abubuwa ko kuma magani, ƙwayoyi wanda ake amfani da su domin rikirkita ƙwaƙwalwa domin gudanar da wannan aiki. A ɓangare ɗaya kuma jami'an tsaron na FDS sun samu nasarar kama wasu abubuwan fashewa wanda aka binne a wasu wurare a cikin ƙasar daban-daban, wanda wannan yake nuni da cewa jami'an tsaron na FDS ko kuma ma'aikatan basira ko fasaha na ƙasar suna ci gaba da nasu aiki ta ɓangarori daban-daban. Jami'an tsaro dai sun bayyana sakamakonsu sama da mutane masu ɗauke da makamai guda 81 a ɓangare ɗaya, bayan da wanda aka ga bayan su a cikin wancan jawabin kenan. Idan za mu haɗa sakamako ga baki ɗaya, zai iya tashi 100 da wasu abubuwa wanda jami'an tsaron suka samu a cikin wannan makon tsakanin 17 zuwa ga 23 na wannan watan da muke ciki. Manufa dai ɗaya ce, saƙo ɗaya ne, buri ɗaya ne. Shine tsaftace ƙasa da kuma samar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin faɗin ƙasa, kamar yadda mahukuntan ƙasa suka tabbatar ma da duniya kan cewa sai mun samu 'yanci kuma mun samu zaman lafiya a cikin ƙasar mu da yardar Allah. Wannan shine dalilin da ya sanya ake ƙara kira da duk wani ɗan ƙasa ya zamanto mutum mai kishin ƙasa kuma ya guji kowace irin hanya wadda zai iya taimaka ma ɗan ta'adda, in ma ta bayanan sirri ko kuma da duk wasu abubuwa da zai buƙata a guji taimaka musu. Wannan ya sanya aka sauƙaƙa hanyoyi na isar da saƙo ko kuma sanarwa ga jami'an tsaro, kamar yadda aka bayyana jami'an tsaro wato fan 40-40, Gendarmerie Nationale 400 daidai, wato 4,000 daidai, Garde Nationale su ne za a iya kira da 20 da wato 280, haka zalika Police Nationale su za a iya kira da 83 83. Kuma abin birgewa a cikin wannan al'amari cewa kyauta ne, ko ba kuɗi a wayarka za ka iya kira cikin sauƙi domin ka isar da saƙo ga abin da ake so.